Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Akwai abubuwa da ya sa na ga ya kamata na yi magana a kai duka ɓangarori guda biyu, wanda zai zama insha Allah in an bi sai ya zamanto alhairi ga kowa. Abu na farko, bayan rasuwar shi an samu maganganu da yawa, har wasu daga ciki suna nuna abin da aka yi a nan Zaria na kisan mutanen da aka yi ba laifi ba ne, amma yi daidai. Akwai wanda na ji sun faɗa haka da kunne na, ba kuma audio ba, bidiyo ne, cewa aƙida ce tasu, abin da aka yi a Zaria ba wai ma ba a yi laifi ba, an yi daidai, kaman an yi wani abu ne ma na kusanci tsakani da Allah. To gaskiyar magana, duk wanda zai faɗi wannan zai faɗa ne shi kanshi ya san san ran shi ya faɗa, kuma shi kanshi da ya faɗa ya san ƙarya ya faɗa. Domin Allah Maɗaukakin sarki da ya hana zalunci bai ce a'a a zalunci ne ban da wani ba, ya haramta zalunci ne ga baki ɗaya, kuma ya ce inna Allah la hadil qawma zalimina, bai shirya da mutane a zalimai ga baki ɗaya. So da haka abin da ya faru a Zaria ana ta danganta shi, waɗanda ba sani ba, cewa an tara hanya. Abin da ya faru na farko a Husainiya a nan GRA ba nisa, ya faru da rana, an yi an gama. Abin da mu muke magana akan cewa an yi zalunci a kai shine zuwan da aka yi gidan shi Malam Ibrahim Zakzaki haggen lesu, aka yi kwana 3 ana kisa. Mu muna tarakkuzin maganan akan wancan ne, an gana Hausan ai. Abin da aka yi a nan na Husainiya tsakanin tawagar babban hafsan tsaro na sojan ƙasa da su waɗanda abin ya faru, ba mun ce an yi daidai ba, ba mun ce ba a yi daidai ba, amma wannan akwai complication da yawa na abubuwan da mutum zai iya kawowa ko ya kare ko ya yaba. Amma wancan na gyalle su na daidai, wannan abu ya faru a Sabon Gari, wancan kuma gyalle su ƙaramar hukumar Zaria. Na biyu, wannan abu ya faru a hanya, wancan kuma har gidan malamin aka je. Sannan kuma da aka je gidan malamin ba a yi wani abu na adalcin cewa misali a'a banda wani banda wance ba, a'a sun yi abin kawai la tazara shan atat alaihi illa ja'ala tukarrami. Komai aka kashe, aka kona kowa, babu yanda za a yi, komin girman mutum, komin ilimin mutum, bayan da za a yi ya kalli wannan abin ya ce wannan abin daidai ne. Wallahi billahi abin da aka yi a gyalle su a gidan malam na kashe waɗannan jama'a da aka yi, wallahi zalunci ne, wallahi, kuma Allah ba zai kyala wannan ba. Wannan maganin gaskiya ne, ko kana son waɗanda suka yi ko ba ka son wanda suka yi, ko kana son waɗanda aka kashe ko ba ka son waɗanda aka kashe, wannan maganin gaskiya kenan. Saboda haka duk yanda mutum zai yi ya tsaya ya adalci akan komai. Wannan kisa da aka yi na bayan Allah an yi zalunci. Da aka kashe su, bayan an kashe mutane aka kwashi mutane aka je aka haƙa kabari da wanda suka rasu da wanda ba su rasu ba, aka binne su ga baki ɗaya. Wannan zalunci ne, ba za mu fasa faɗin wannan zalunci ba ne. Wannan ko mutum ya so ko kan mutum ya so, haka yake. An faɗi an saki list ɗin mutane 1,050, 950, 995. Aka saki list ɗin mutane 1,000, aka ƙara sakin 1,000, mutum kusan 3,000 aka kashe. A ƙa'ida na kotu a Najeriya akwai Inferior Court, akwai Superior Court. Inferior Court ƙananan kotun da suke ƙasa, Superior Court da suke sama. To su kansu idan aka yanke mutum hukuncin kisa, hukuncin kisan ma kamun a yanke wa mutum akwai matakai iri biyu: akwai mudara, akwai manslaughter. Akwai wanda yake wannan an kashe mutum ne tsautsayi ya sa wani abu. Akwai ko manslaughter wanda misali ka caccaka wa mutum wuka ko ka daddatsa shi ko wani abu. Kisan ma ita kanta in kai iri biyu ce, akwai wadda tafi wata a cikin hukuncin. To kun ba kotun da take da izinin yanke hukuncin kisa daga High Court zuwa sama. In High Court ta yanke, za ta ba da dama a ɗaukaka ƙara. In appeal ta yanke, za ta ba da dama a ɗaukaka ƙara. In Supreme Court ta yanke, Duk da haka, kaga kotun ƙarshe kenan, to ba za a kashe mutum ba sai idan gwamnan jihar da garin da mutum ya fito ya sa hannu a kashe shi. Rai ɗaya fa, wanda ya tabbatan ya yi laifin, an tabbatar a kotu ɗaya, an je ta biyu, an je ta uku, amma duk da haka ba za a yanke mutum hukuncin kisa ba sai gwamnan garin ya sa hannu. Idan kuma aka ga dama aka bashi presidential pardon ko executive pardon, an yafe mishi, shikenan. To kaddara an sa hannun za a kashe shi, in aka je za a kashe, wanda zai yanke hukuncin fa sai ya wanke hannun shi da sabulu, ya ce to wannan wanda na kashe ba ni na kashe shi ba, doka ce ta kaza, sashi na kaza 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 kaza. Rai ɗaya fa kenan. Ina garin mutane 3,000. Na gaya muku, Malam Muhammadu, akwai mutanen da na ƙirga wanda na sani, wasu ma a ranar, wasu a jiya, wasu a shekaran jiya mun yi magana da su, fiye da mutum 500. Akwai kamar Malam Abdullahi Abbas wanda yake sai da kaset ɗin nan, da shi da 'ya'yan shi guda shida duk an kashe su baki ɗaya. Akwai Waziri Isa Gwantu, an kashe 'ya'yan shi guda uku, huɗu, dukkansu sun gama jami'a, wasu suna cikin jami'a gab da su gama, wasu sun gama. Saboda Allah, wannan a ce wannan duk zalunci da aka yi shi kenan ba za a yi magana ba? Wannan ba gaskiya ba ne, ba kuma adalci ba ne. Ba aƙidar da take aminta da kashe rayukar mutane kaman banza sai aƙidar shaidan. Amma in dai aƙida ne ta kowane irin addini, to wallahi tana gaba, tana adawa da kashe rayukan mutane. Yawa, tana gaba. Kuma abin takaici, ba wai waɗanda ake ganin extremist ba, akwai waɗanda wallahi azim, akwai wanda muka haɗu da shi a Makka. Mun fito haka za mu tafi sallar subahi, sai muka haɗu da shi. Dan wani babban malami ne a Kano, ba zan iya tuna sunan mahaifinsa ba, amma malami ne, dan wani babban malami. Muna sauri haka muna magana, sai ana maganan tashin kuɗi lokacin riyal ya yi tsada. Sai yake cewa ai koda ba a yabi gwamnatin ba a wancan lokacin kenan dan komai ba, ai a yabe ta dan abin da ta yi ma 'yan Shi'a a Zaria. Kuma wallahi azim dan ɗariƙa ne, batijjani ne, kuma a cikin Maka aka yi wannan. Ni daga nan muka raba hanya. Dama in ana tafiya za ka yi tsallaka nan, wannan ya tsallaka nan. Daga nan ni ban ma ƙara marmarin na gan shi ba, saboda ni ɗan Zaria ne. Abin da ya faru kusan mafi yawanci ko akan idanmu ne ko a kunnuwanmu. Shi yana malami, yana ɗan ɗariƙa, yana farin ciki an kashe rayukan mumini, an kashe rayuka. To wannan zalunci ne gaskiyar magana. Allah Maɗaukakin sarki Alƙur'ani yana cewa min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan wahida bighayri faka annahu qatala nasa jami'a. Allah ya ce don haka ne muka rubuta ma bani Isra'ila a cikin littafi tuntuni, wanda ya kashe rai ƙwara ɗaya ba tare da wannan ran ta kashe wani rai ba, to kaman mutum ya kashe halitta gaba ɗaya ne, tun daga Annabi Adamu har ɗan autan da za a haifa. Haka Allah ya ce, aya Alƙur'ani ne. Kuma Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon shi wutar jahannama, zai tabbata a ciki. Allah ya fushi da shi, Allah ya tsine mishi, gashi nan dai abubuwa da yawa. Allah ya ce wala taqtulu nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi. Kada ku kashe wata rai wadda Allah ya riga ya ce kar ku kashe, to kar ku kashe ta sai in akwai haƙƙi. Illa bil haqqi. Bil haqqi ɗin nan shine annafsu bin nafs misali, ko kuma wani abu wanda ya dai kai wannan kima na ran. Kuma Allah sai ya yi wata magana a gaba ya ce wa man qutila mazluman, wanda aka kashe shi bisa zalunci, faqad ja'alna liwalihi sultanan. Allah ya ce mun sanya ma wanda duk aka kashe bisa zalunci, waliyinsa yana da ƙarfin iko akan wannan jinin ɗan uwan nashi da aka zuba. Allah madaukakin sarki ce fala yusrif fil qatl, kada a ɓannatar ko kuma kada a yawaita ɓannan kisan kai, innahu kana mansura. Haƙiƙa duk wanda aka zalunta Allah sai ya taimake shi. To saboda haka ya kamata waɗanda suke ganin abin da aka yi daidai su san wallahi sun saba mu Alƙur'ani ne, kuma kaman suna faɗa da ayar Alƙur'ani. Waɗanda su kuma waɗanda aka yi ma abin ya shafa kai tsaye, to akwai magana guda biyu. Hukuma a hukumance, Ko kuma waɗanda suka san su ne 'yan uwansu suka jagoranci wannan kisan, to a nemi afuwan waɗanda aka yi ma wannan kisa. Shi ne gaskiyar magana. A nemi afuwansu, abu kaza da aka yi ba a yi muku adalci ba. Wai menene na dan ka nemi gafaran abin da ka yi dan ka samu sauƙi a gurin Allah? Hani ban ga wani abu na girma ko wani girman kai ko na wani abu ba. Kuma ni a yaƙini na tabbatar da cewa insha Allah inda za su samu malam ɗin. Akar maka Allah, abu kaza da ya faru a yi haƙuri, an yi kuskure. Shi kenan. Na tabbatar ba zai iya cewa bai yafe ba. Ni ina da wannan yaƙinin. Domin an yi lokacin Jonathan 2014. Jonathan ya kira shi a waya, ya mai jajen abin da ya faru. Ya ce bai san abin da ya faru ba, amma ya yi haƙuri. Abin da ya faɗa ya ce shikenan, it is all over. Kalmar da ya faɗa ke ne ce shikenan, komai ya wuce. To haka ya kamata wanda aka ma laifi a nemi afuwarsa. Amma wai a ce wai akwai wanda na ga suna ma nuna cewa a'a, ai wannan abun ba ma wani magana bincike, ko kuma ma wanda ya umarni da ai wannan ba shi da wani laifi gaba ɗaya, kawai zai wuce aljanna ne. To ai Allah maɗaukakin sarki mu me ya gaya mana? Kamun ma nan akan aure ma Allah sai da ya magana, waliyin ko kuma wakili a aure yana iya yafi haƙƙin wanda yake wakiltaka ko? Illa ayyi afuna ayyi afu alladhi bi yadihi uqdatun nikahi. Yawa, wanda akwai igiyar auren a hannunsa yana iya yafewa. Wallahi sai an tsaye da kowa, sai an tambaye shi. Ba wai wani babban mutum a yanzu ba, ba malami a yanzu ba, ba malami a da ba, ba sahabin annabi ba, wallahi annabawa da kansu sai an tsaye da su. Allah ne ya faɗa. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna, Allah ne ya faɗa. Za mu tsaida annabawa sai mun tambaye su. Sannan waɗanda muka aika annabawan gurinsu su ma sai mun tambaye su. Ba wanda zai tsallake wannan. An gane Hausa ai? Kuma maganar bashi wani ya yafe ma wani, Allah ya kawo mana Alƙur'ani ko yake cewa min ba'di wasiyyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasiya ko bashi. Kaga bashi ashe za a biya wa mutum in ana bin shi kenan. Tunda Allah ya ce bayan wasiya, bayan maganar bashi ko wani abu makamancin haka. Mace fa lokacin ana binne, Larabawa suna binne ‘ya'ya mata da ransu. Allah ya ce in an tashi alkiyama, wadda aka binne da ranta ɗin nan za ta yi magana, wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Za ta kai ƙara gurin Allah. Ya Allah, an kashe ni, to ni laifin me na yi? Ba ma banda na ji daɗin rayuwar ba, ba a bari ne kaza ba. To kowaye mutum sai an tambaye shi. Kowane ne, ba wanda ba za a tambaye shi ba. Kai hatta abu na ni'iman da Allah ya maka, summa latus'alunna yawma izin an na'im. Ni'iman da aka yi wa mutum sai an tambaye ka. Kuma sannan kowa tsakanin mutum da mutum sai an tambaya. Qul la tus'aluna amma ajramna ko wala menene wala nas'alu amma ta'maluna ko qul jama'a Allah bainana yawa summa yaftahu bainana wa bainakum bi wa huwal fattahul alim. Allah zai tattara waɗannan da waɗannan ai alƙalanci a tsakaninsu. Allah baya zalunci. Wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Saboda haka ba maganar wani wai ya ce wani ya yafe ma wani, ba wannan. Haƙƙi na mutum tsakanin mutum da mutum, wallahi Allah sai ya tsayar, sai dai in kai ka yafe. An gane Hausa? Waɗanda aka zalunta ba ka da yanda za ka yi ka ce wai a zalunci mutum wai ba zai ce Allah ya saka mishi ba. Wannan wani irin rashin adalci ne. Abin da za ka ce a wane ku yafa abu kaza da aka yi, shine gaskiya ɗaya kawai. Wane ku yafe abu kaza da aka yi, amma ba ka ce kuma a doki mutum a hana shi kuka. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba adalci ba ne. An gane Hausa? Yawwa, muna fatan Allah ya kankare zunuban waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin waɗannan bayin Allah fiye da 3,000 da aka kashe su gabaki ɗaya. Wanda kuma muke raye daga ciki, Allah ya ba mu cika da imani. Wanda suka yi kuskure na wannan kisan, Allah ya sa su fahimci lokaci bai ƙure musu ba, suna iya neman afuwa ga kansu ko afuwa ga waɗanda suka jibince su na waɗannan bayin Allah da aka zubar da jinanansu. Kada girman kai ya hana su haka, kada kuma malaman da suke musu Kazagi su hana su haka. Wallahi tun kan lokaci ya ƙure, 'yan uwan waɗanda suka yi wannan kisan su nemi afuwan 'yan uwan waɗanda.